أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كان آباءهم أو
ولو كانوا
ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه. أولئك حزب الله.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Wannan aya tana haɗe da sauran ayoyi waɗanda aka karanta, tana ci gaba ne da bayani akan munafukai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yanda ya kasance suka ƙi ‘yan uwansu muminai, suke gaba da su a baɗini, ibadar ma ba sa yi sai dai a zahiri, kuma ya kasance suka fi ƙaunar kafirai Yahudawa. Dukkan irin abin da ya kasance ya samu musulmi su yi farin ciki, su haɗu su yi murna da su da Yahudawa. Abin da ya samu kuma musulmi na alkhairi su haɗu su yi baƙin ciki da su da Yahudawa. Mun ga a ayat ta gabata Ubayyu bin Ka'abin, shugaban munafikai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hassada ya ga ta leƙo masa ta koma, ana dab kamar washe za a naɗa shi shine shugaban Madina gaba ɗaya. Kwaram sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam sawun giwa ta kai na raƙumi, aka fita sha'aninsa aka koma kan manzo sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka wannan hassadar ya ƙi miƙa wuya, ya ƙi yarda, ya ƙi amincewa da shugabancin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya ta zuzzuga wasu masu raunin hankali da raunin tunani suka biye wa ra'ayinsa. To shi ne a ayat ta gabata aka saukar da ita saboda shi, Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil azallin. Lokacin da sahabbai suka haɗu suna yin murna, suna gode wa Allah irin nasarorin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba su akan kafirai. Sun kashe waɗansu, sun ribace waɗansu, sun kuma mallake abubuwan da suke da shi. A dai ƙarshe ma dai sun kore su ma galibi daga Jaziratul Arab ɗin, sun fara ma kuma fita wajen Maka da Madina, suna ƙara shigowa dai da wayannan kafiran ƙasashen kafiran cikin daular musulunci. To shine Ubayyu bin Abdullahi bin Ubayy ke ce ai waɗannan kamar yadda muka dace ai wannan kuka samu don suna kuma haƙon Allah ta'ala kuma ya nufa su yi galaba da Faris, manya-manyan kuma ƙasashe irin su Rom. Suka ce ina ai ba ku isa ba, don saboda ba irin waɗannan ne su ba, ba wancan da ya kasance suke da makamai, suke da sojoji waɗanda suka ninninka naku wajen yawa, wajen ƙarfi, wajen ƙwarewa, wajen yaƙi, wanda suke da dukiya ta ninninka duk ta waɗannan da kuke shawo kun ga galabar su. Sadaka ba zai yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ji wannan magana ta, saboda haka sai ya saukar da wannan aya ɗin da aka karanta ta jiyan, innal ladina yuhaduna Allah, wayanda suke gaba da Allah, suke jayayya da ikon Allah, suke jayayya da komai na Allah, umarninsa da haninsa, suke jayayya da manzonsa, shi ma umarninsa da haninsa, suke jayayya da littafin da ya saukar, su za su zama a cikin waɗanda za a yi wa azabar da tafi kowace wulaƙanci. Za su shiga cikin halin da ya fi kowane irin hali na ƙasƙanci wanda aka taɓa ƙasƙantarwa da wani a duniya. Saboda haka Allah ta'ala ya tabbatar da cewa lallai ya hukunta shi da manzanninsa sai sun yi galaba. Duk abin da ya sa gaba sai ya yi galaba, saboda shi ƙauyin ne azizu, mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne, ba wanda ya isa ya yi rinjaye da shi. Ballantana abin da ya halitta, da su da shaiɗanin nasu wanda suka kasance ‘yan ƙungiyarsa, mataimakansa, masoyansa, suke karɓar umarni daga wajensa. To da su da shi baki ɗaya Allah ne ya halicce su kuma ya fi su ƙarfi, kuma lallai sai ya yi galaba, kamar yadda ya faɗa a suratul Yaqin, wasa fati saffa, walaƙad sabaqat kalimatuna li ibadil mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul galibun. Mun riga mun kaddara tun fil azal maganar da muka yi, hukuncin da muka yi ga bayinmu waɗanda suka kasance manzanni, cewa innahum lahumul mansurun, lallai sai sun zama waɗanda zai kasance an taimaka musu, na taimaka musu a kan abokan gabarsu, sun cimma buri da saƙo wanda na aike su da shi. Wa inna jundana lahumul galibun, rundunoninmu wallahi a koda yaushe su ne masu nasara. Kamar yadda A wata aya a suratul Gafir, suratul Mumin, inna lanansuru rusulana wallazina amanu. Wallahi lallai mu sai mun taimaka wa manzanninmu da kuma waɗanda suka yi imani. Kamar yadda a suratul Saba'i Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala qad arsalna min qablika rusula ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fantaqamna min allazina ajramu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Jiga mun yi aiki zuwa manzanni kafin ka ya Rasulullah, kuma muka azabtar, muka ɗauki fansa daga waɗanda suka yi kafirci, ba su tsira ba, ba su gudu ba, ba su rinjaye mu ba. To yadda ka gani ɗin nan, kazalika haqqat alaina nasrul mu'mini. To haka yake lallai a kanmu ne mun wajabta wa kanmu, mun kaddara sai mun taimaka wa muminai sun yi galaba da abokan gabarsu. Daga wannan babban albishir ne ga mumini. Duk abin da yake sa mumini na tasku, na bakin ciki, na damuwa daga abokan gabarsu, insha Allah ko bi daɗi ko bi jima, Allah ta'ala zai kawo lokacin da kuma su za su yi nasara. Duk gashi nan a cikin Alƙur'ani irin waɗannan misalan ayoyin suna da yawa. To wannan kenan. Ita ko wannan aya da aka karanta doguwa, ita kuma dalilin saukarta shine Abu Ubaida ana fagen yaƙi, shi yana ɓangaren muminai, mahaifinsa yana ɓangaren kafirai. To shi Abu Ubaida ba ruwansa da mahaifin nasa, kawai sai tun da ya shiga wancan shi kenan, mahaifi mahaifi ne. To amma shi kuma mahaifin shi kuma bai ƙyale shi ba. Wani ƙauna ta tsakanin ɗa da mahaifi da duk irin waɗannan abubuwa ɗin waɗanda mahaifi ya kamata cewa ya taimakawa, ya tausayawa ‘ya'yansa. Duk mahaifinsa ya kasance kafircinsa, shaiɗani, Yahudawa da sauran duk ƙaunarsu ta zo ta mamaye zuciyarsa har ya kasance ba sauran wani imani ko sauran wani tausayi game da ɗansa Abu Ubaida misƙalar zarra. Yana ta ƙoƙarin cewa sai ya kashe Abu Ubaida, shi kuma Abu Ubaida yana kaucewa. In ya kawo masa hari ya kauce, in ya kawo masa hari ya kauce, in ya kawo masa hari ya kauce, in ya harbo ya kauce, wata ta same shi, wata ba ta same shi ba, in ya kawo takobi ya same shi, duk ya ma dai rauni, kai ya ga dai ba dama, kawai shi kenan, kawai sai shi ma kawai sai ya higilce, kawai sai ya kashe shi. Sai kuma Sayyidina Abubakar, mahaifinsa bin Abi Quhafa, sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ko bai wata wata ba, ya kwance kwance, wato ya share shi da mari.
Shi ne magana. Ƙwarai. Ya yi daidai.
To amma sai ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya yi daidai abin da ya yi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ce, "Ka mare shi?" Ya ce, "A la, ai ba takobi ne kusa. Ai da takobi kusa ba wannan labarin zan zo ga, sai dai in ce da kai ga abin da ya kuma ni na kashe shi na lemar kai." To wai ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsar ba. To sai Allah ya ba da amsar wannan abubuwan guda biyu da suka faru. Haka ya kamata mumini ya zama. Ya zama lallai ba shi da Wani abu da yake ƙauna, ba wani abu da yake so a duniyan nan daga Allah sai manzo sai kuma mumini. Wanda a cikin suratul ma'ida ya nuna cewa waɗannan in ka zama haka to ka zama daga cikin Hizbullah kuma har yanzu ba ana aka taɓa faɗa Hizbullah. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wanda duk ya ƙaunaci Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama sannan ya ƙaunaci mumini, to shi kenan Allah ta'ala kuma sai ya taimake shi akan abokan gabarsa, sai ya taimake shi akan duk wani abu da yake nema Allah ta'ala ya yi masa. Don ko waɗannan su ne Hizbullah, ɗan ƙungiyar Allah ɗin, kuma su ne kuma masu galaba. To sai wannan ayar take cewa la tajidu qauman, bai kamata ba tajidu qauman, ka samu waɗansu mutane yu'minuna billahi, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma amman yuwaduna man hadallah, kuma suke ƙaunar wanda yake ƙin Allah, suke jibinta lamarinsu ga maƙiyin Allah, maƙiyin annabi sallallahu alaihi man hadallah wa rasul. Ba za ka samu ba, bai kamata a samu ba. To haka mutane kowa da kowa ne idan ya kasance ba sa ƙaunar tasu saboda ƙaunar Allah da manzonsa, ko ku a'a har da ma makusantansu. Sai Allah ta'ala ya fara cewa walau kanu aba, ko iyayensu ne waɗanda suka haife su, maza ko mata, ko ƙannan uwa ko ƙannan uba, ita tafiya ko kaka, aw bana'ahum, ko ƴaƴansu, ko ƴaƴansu tafi har jiya zuwa jikoki, a wucewa na ko ƴan uwansu da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko kuma suke shaƙiƙai uwa ɗaya uba ɗaya, aw ashiratahu, ko waɗansu daga cikin danginsu, cikin ƴan uwansu, cikin abokansu, cikin masoyansu. Irin waɗannan muminan waɗanda suke da wannan siffa, kataba Allah ta'ala ya rubuta al'iman, imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin min, ya kuma taimaka musu da ruhi daga gare shi, ya taimaka masa da taimako irin nasa daga gare shi, inda ya zama cewa ba yadda za a yi su so wanda baya son Allah, ba yadda za a yi su taimakawa wanda baya son Allah, ba yadda za a yi su kulla wani abu wanda ya kasance na soyayya da taimakeke juna da wanda baya son Allah. Wa yudkhiluhum, bayan wannan abubuwa guda biyu, tabbatar da imani a zuciyarsu Da kuma taimaka musu da Ruhul Qudus. Allah subhanahu wa ta'ala kuma har yanzu wa yudkhiluhum aljanna, kuma zai shigar da su cikin aljanna. Duk sun samu kuma in yadda ce ga karewa ma Allah ta'ala da ruhin sai taimaka. Aljanna ce wacce ta jari min tahtil anhar, al'anharu ƙoramai na ruwa ta jari suna gudana min tahtiha daga a ƙarƙashinta. Ƙoramar ruwa, kogin zuma, kogin giya, kogin nono. Radiyallahu anhum. Kuma za su dawama faci, ba wai karewa zai ba, ba zai kare ba, ba za a fitar da su ba, su ba mutuwa za su yi ba, su ba tsufa za su yi ba, ɗanɗanon ba canzawa zai yi ba. Haka za su dawwama dindindin fa, ba kaman su wa'yancan munafukai da aka ce su kuma khalidina fiha, su ma dawwama za su yi a cikin wannan azabar. Da za a ce ƙasan nan da ke gani ta duniyar nan a ce gabaki ɗayanta ƙwaya ƙwaya ƙwaya, kafiri a ce kullum ya kwana kwana irin da lahira ɗin, a ɗauki ƙwaya ɗaya ajiye a waje, a ce idan ƙasar ta ƙare za a fidda shi, munna zai. To ai zara ba ta barin dami.
Gaske.
Dindindin aka ce, to kai ka san dindindin abadan, kai ka san abadan abadan fa abadan, babu wani lokaci da za a ce ai in an kai lokaci kaza, in an kai shekara kaza, miliyan kaza, shekaru biliyan kaza, shekaru triliyan kaza, na duk albarka. To kuma har yanzu radiyallahu anhu, Allah kuma ya yadda da su, waradu anhu, su ma sun yadda da shi, ya yadda da wannan halin nasu na kin wanda duk ya kasance yake kin Allah da manzansa, ya yadda. Kuma su ma sun yadda da wannan girmamawa da wannan taimako da wannan ni'ima da ya tanadar musu. Akwai wanda zai kasance ka yi mar aiki, ya yi ma aiki, ka kawo lada ka bashi irina, bai yadda da kai ba kenan. Akwai wanda kuma zai yi aikin don in ya rena kuma in ka ɗauko ka ƙara masa, to kuma kaga in ka bashi ba ka yadda ba kenan. Wannan kuma Allah ya yarda da abin da suka yi, su ma sun yarda sun gamsu da ladan da ya ba su. Ulaika hizbullah, wayannan su ne su kuma jama'ar Allah, wanda suke taimakawa Allah, wanda suke ƙaunar Allah, wanda suke tare da Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Saurara, haƙiƙa jama'ar Allah su ne muflihuna. A koda yaushe su ne su kasance masu babban rabo, masu galaba da abokan gabarsu, su ne suke da gwamnati. Amma a gwamnatin shaidan kawai, shi shaidan ya zama opposition ne a koda yaushe, ba shi da gwamnati. Allah ta'ala shi ne koda yaushe su hizbullahi humul khasirun, koda yaushe taɓewa suke, koda yaushe ba sa samun nasara. To ai mai hankali ya kamata ya zaɓi inda ake nasara. Ko siyasa aka yi, kaga siyasar da ko da yaushe ita take gaba, kuma ai sai ga ba mutane suna canza sheka ba. To a sana'a inda riba ai kai ma ka riƙe ta ba Ba laifi ne ba.
Lallai ko ba illa ce.
To amma idan ba ku kai ma ka riƙe shi ba siriyar na ba.
Lallai ƙwarai.
Ya yi ɗan ƙwairo wannan yaron nasa yake faɗa. To wani shine abin da za mu dai faɗa dai insha Allahu. Falaloli na wannan sura za mu kawo su insha Allah a karatun gaba.
Na'am.
Kuma na ga wani ya turo min abin da waɗansu 'yan jarida irin ta social ɗin nan.
Na'am.
Labari ne aka yi shi na cewar ga waɗanda suke safon sarin 'yan ta'adda misali. Sai aka kawo labarin wajen mutum 400 ne, don na karanta a cikin Opera jiya, Opera News.
Na'am.
To amma da na gani 400n wai duk ba a yanzu ba ne, a wannan bana ko a wannan kwanan, a'a, sai na ga cewa kashi-kashi ne, a guri kaza, a gari kaza, a unguwa kaza, a abin nan, a jiha kaza. Kawai sai na bar labarin, ban kai shi har zuwa ƙarshe ba. To amma sai ga waɗansu kuma su sun ɗauko labarin sun saka a jaridarsu, kuma sai aka saka hotona, wato kamar ni ne na yi forwarding wannan, ba wai ni ne in faɗa ba, amma dai kamar wato tun nan ɗauko na ga kamar na yadda kenan. To ina shaidawa dukkan jama'a waɗanda suke sauraron mu da hukuma da jami'an tsaro, wannan magana a hototuna da aka saka wannan ƙarya ce. Kowa ya san da bai taɓa ji na ne magana akan siyasa ba.
Mm.
Kowa ya san da bai taɓa ji na na kama sunan wata ƙungiya ba.
Masha.
Ba a taɓa ji ba. Saboda haka kuma za mu yi shawara mu ga wanda matakan ya kamata mu ɗauka a kan su waɗannan inda suka saka hoto ne.
Gaskiya ne.
Haka suke yanzu. Don na ga wani shi ma a Lagos, shi ma an sa hotonsa, aka faɗi wata magana ta ƙarya a kansa, ya ɗauke su ya kai su kotu. Haka ake ta yi yanzu, haka ake ta yi yanzu. Wani ma na ga wani malami ana yaɗa ba shi lafiya, sai dai ga wai ga hotonsa a London, ga hotonsa, ga hoton asibiti da ya je yana abin ya treatment. Alhalin kuma shi ga shi fa a Najeriya, kuma lafiyarsa ƙalau. To an dai ji, saboda haka mun fita. Abin da za mu bayar a yau shine ƙwarai muhimmi ne
Na'am.
daga cikin irin abubuwa muhimmai da muke bayarwa.
Na'am.
Akwai abin da malamai masana suka fitar, suka kira shi taska.
Na'am.
Taska ma'adini, kamar wani mayin, wata taska wacce ya kasance ba ta ƙarewa, sai dai kawai ka yi ta ci, ka yi ta ci, ko ka yi ta ɗiba, ka yi ta ɗiba, amma har abada ba za ta ƙare ba.
Na'am.
Wannan taskar kuɗi kake so, sai dai ka ɗiba yadda kake so. Wata buƙata ce, sai ta biya yadda kake buƙata.
Na'am.
Ba wani abu da za ka nema wanda zai kasance a ce yau babu. Ba ya kamata ya kasance da imani.
Na'am.
To ita wannan taska ana karantawa ne wato bayan kowace sallah, mutum ya daura yana karantawa, da kuma bayan sallar juma'a musamman.
Na'am.
Lalle lalle ko za ka samu wani fashi, amma lalle ranar juma'a lalle kasance ka karanta.
Na'am.
Ga ta ma a ma rubuce ga ta.
Mm.
Ga yau shekara nawa ke, yau shekara 22 kenan.
99.
Eh, ko kuwa?
Haka ne.
Shekara nawa kenan?
22.
Da rubuta. Eh, wani sai ya ce yau aka rubuta ko?
Ƙwarai kuwa. Fesa. Ƙwarai kuwa.
Taskar da ba ta karewa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Ya Allahu ya Ahadu ya Wahidu ya Mawjudu ya Jawadu ya Basidu ya Karimu ya Wahabu ya Zaqqauli ya Ganiyu ya Muguni ya Fattahu ya Razzaqu ya Alimu ya Hakimu ya Hayyu ya Qayyum ya Rahmanu ya Rahimu ya Badi as-samawati wal ardi ya Zal Jalali wal Ikrami ya Hannanu ya Mannanu in fahani minka bi nafahati khairin tugunini biha amman siwaka in tastafatihu faqad ja'akumul fatahu inna fatahna laka fatahan mubina nasarun minallahi wa fatahun qarib. Allahumma ya gani ya hamidu ya mubdi'u ya mu'idu ya wadudu ya dhul arshil majid ya fa'alu lima yurid ikfini bi halalika an haramika wa ganini bi fadlika amman siwaka wa fazni bima hafazta bihi dhikra wa nasarta bihi rusul innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saboda haka ba tsawon da ita ba, an yi rubutun ne manya. Gashin mun bayyana na wannan Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ka biyawa waɗanda suka yi baya bukatunsu, mu ma muna roƙo ka biya mana, ka biya wa duk wanda ya karanta wannan. Gashi nan an bayar.
Amin.
Amin.
Kuma an yi izini.
Amin.
Saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ƙara sutura. Arzikin annabi.
Saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala sa kamar yadda aka gani dai abin da muke so mutane su zama a wannan ɓangare na waɗanda ya kasance Hizbullah ɗin nan. Kuma ya kasance su guji waccan ƙungiya ta Iblis. A ƙarƙashin wannan aya ne da waccan da wannan na fitar da ko Allah ya fahimtar da ni abin da nake kira larurar salihai. Da akwai sammu wanda akan yi shi na ɗaiɗaiwa hakan nan a yau, sammu akan kaza, sammu akan kaza, sammu akan hana aure, sammu akan sa cuta, sammu akan raba mutum da ɗan uwansa, raba mutum da garinsu, raba mutum da gurin sana'arsa, raba mutum da kasuwarsa, raba mutum da kantinsa, raba mutum da ƙasarsu ma. Ba ana kurciya ba ne?
Sosai kuwa.
Mutum yana zama da matarsa da iyayenka, amma sai ga kawai an neme shi an rasa. Ba ana irin wannan ba. To irin wannan sama, wannan samu ne guda ɗaya. In ka karanta ayoyin kare samu ya kare. Amma samun lalata rayuwa, duk waɗannan sammace, duk abin da ake yin sammu a kansa, duk abin da ake sihiri a kansa, to shi ya tattaro. To yasa yake da wahalar warwarewa, yake da wahalar magani. Idan ka fara haka man an ɗan samu sauƙin wani, kun sai ga kuma ga wani abu. Don idan samun in ya kai 100 misali, dan an karya ɗaya, shi wanda ya kasance abin yake cikinsa ba zai iya ganewa an samu wani sauƙi ba.
Tunda shi bai ji sauƙin gaba ɗaya ba. Hakanan kuma idan biyu ne, kaga har yanzu saura wajen 98. To ba kowane mai yin magani ko mai neman magani ba idan aka kai har zuwa uku zai iya sake amincewa da wannan magani, da mai wannan magani. Ko kuma in kai ne ma kake yi sai ka ce kai, tunda kai a iya sanin ka dai waɗannan abubuwan da kai su ne dai maganin samu, amma gashi kuma sam sam. Sai to ai a karanta Qur'ani mana, a sauke Qur'ani, a sauke Qur'ani sau ɗaya, sau bakwai, sau 100, sau 1000, abin fa yana nan. Saboda mai yiwa kila yi Qur'ani ya karya 10, to ina sauran wajen guda 90. A tafi Maka a je a yi ɗawafi, a je a sha ruwan zamzam, a sha. In an yi sa'a a dawo da lurar yadda take. Amma ba abin in ba ya sa'a ba to sai dai ma abin ya ƙaru. Eh, ai tun da sammu ne, tun da aljanu ne, a haɗa da ayatul kursi. Ai ayatul kursi miliyan. Shi ma da ayatul kursi nan wai shin ma a bakin wa aka ji ta ne da farko kafin ma a ji ta?
Na'am.
Ga Annabi sallallahu a bakin fa Iblis. Iblis fa aka ce. Shi ba zai yi nema kansa rigakafi ba. Wanda yake magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya Iblis. Shi ma shi rabbi. Rabbi anzirni ila yawmi yub'ath. Innaka min al-munzari. Duk gashi na cikin Qur'ani suna magana. To saboda ka sai dai wani zaka cewa malami ne abin ya same shi, wani zaka cewa wani shehi ne abin ya same shi. Ba irin mutanen da ba ma gani wannan yana samun su, amma kuma sam duk abin da suka sani suna yi wa waɗansu sun yi. Wani ɗansa zai samu lamarin, wani zai samu matarsa, wani amininsa, wani almajirinsa, wani muridinsa. Amma sai dai duk abin da za a yi a yi, amma yana da musamman lalata rayuwa, musamman da kuma lalurar salihan nan wacce a ƙarshen wannan aya take. Dukkaninsu abubuwa guda huɗu ne dama, kamar da na jin karatun baya mun taɓa irin wannan bayani.
Na'am.
Hanyar neman arziki, in dai har kana so ka gane wanne ne wannan halin da nake ciki, wanne ne, ba wai kowane irin samu ne za a ce shine samun lalata rayuwa ba, ba kuma kowane hali mutum idan ya shiga za a ce wannan shine halin larurar salihai ba. A'a, sai idan ya kasance symptoms, kamar kowace cuta akwai symptom ɗin. Symptom ɗin ake kawarwa, ana kawarwa da wannan symptom, kawai sai ka ga wannan larurar babu. Alamunta shine duk wani abu na hanyar rayuwa wacce za ka rayu ya kasance gabaki ɗaya ta ƙi yiwuwa. Abin da ya shafi hanyar neman abinci, idan ka ɗauko kaman gaske amma ba za ta kai gaci ba, ko abin ya ƙi yiwuwa, ko kai ka bari, ko wanda ya yi maka alƙawari ba zai cika ba. In an yi ma alƙawari ba za a cika ba. In kana bin bashi ba za a biya ka ba. Amma kai in ana bin ka dole sai an tilasta ka biya, dan dai ka dawo dai ka ci gaba da zama fakiri. Abu ne kowa gashi nan ana yi ana samu, wani irin business ne, amma kai idan ka zo ba zai yi ba. In dai ka ɗauko ya je daidai wannan state na kusa da ƙarshe, lalacewa zai yi.
Kuma babu wani wanda zai taimaka maka ba a cikin ‘yan uwanka makusanta, iyaye ne, ƙanne ne, yayyu ne, abokai ne, wani ma ka taimaka masa, wani halin da yake ciki a yanzu na ɗaukaka, kai ne sanadiyar wannan. Amma ya zama tankar ma sansan ma bai san ka ba, bai kuma san halin da kake ciki. Saboda ka babu wani abu, in ɗan kasuwa ne, kafin tafiya kasuwa ɗin a gobe ta zo, yana ɗauki gari yana wayewa na aiko ban je ba shi kenan. In ku an yi sa'a ya je a makare, in ya je ba zai zauna a shagon nasa, sai dai a makwabta, idan an zo neman sa a zo a kira shi. A gane irin wannan shine symptom ɗin fa,
Na'am.
shine alamu, shine sign. Idan ofis ne zai ji wato a duniya ba abin da ya wasa irin aikinsa, ba zai je ba sai a makare, kuma shi ba zai iya gaya wa mutane dalili, saboda ba kowa zai fahimta. Sai a riƙa yi marwa wani gani ga abu yana damunsa, shi ne dalili, amma ba zai iya gaya kowa ba. Ita ba wata cuta ce wacce gashi za ka je asibiti a gani ba, ba wani gwaje-gwaje da za duk abin da za a duba sai da ce kawai negative ne, normal ne. So daga duk wani abu wanda dai a dunkule ƙarshe kuɗi zai zama, ƙarshe ɗaukaka zai zama, ƙarshe promotion zai zama, ƙarshe farin ciki zai zama, ƙarshe jin daɗi zai zama, to ba zai samu ba da izinin Allah. Wa ma hum bidarrina bi min ahadin illa bi iznillah. Ba sa iya cutar da kowa da komai sai da izinin Allah. Lokacin da Allah ta'ala ya yi nufin zai yaye, shi kenan kawai sai ya ce babu, an kawo sanadiyya. Ɗaya kenan. Na biyu kuma abin da ya shafi hulɗa ta jama'a. Idan aure ne ba zai yi ba, in ya yiwu zaman ba zai yi ba. Mutane ya zama kamar kana gudunsu ko suna gudunka. Duk wata hulɗa da duk wata rayuwa ba ya daɗi tun da sai da jama'a. To jama'a kuma gashi yanzu ba a tare da su, ko iyaye ne kana so ka taimaka musu, kana so ko da da zuwa ma ka gaishe su. Inda kana gaishe su kullum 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 sai ga sati sati ma ya gagara. Kuna gida ɗaya ma waɗansu. Kana so ka riƙa yin waɗansu abubuwa da za ka taimaka musu, su sa ma albarka, su ji daɗi, kai ma kai ka ji daɗi. Ya kasance zuciyar tana sanyi amma hannun ya kasa. Wani abu ko taro ne fa wanda in kadan kaje za a yi farin ciki na ƴan uwa, na dangi, na abokai, ba za ka iya zuwa ba. Sai a gani yanzu ka canza hali, a ce ai wani yanzu ya canza hali, ba kama halin da ba. Kai kuma ba za ka iya ba, kuma ba za ka iya faɗa me dalili ba. Saboda haka za ga cewa mutum da iyayensa suna gaba. Wani ma kuma gaba ɗaya ma ya ƙi yarda da iyayen gaba ɗaya, ko me za su bashi. Wanda ya fi son sa a duniyan nan kuma sai ya nuna kuma shi ne shi ya fi ƙi. Wato kowane irin abu yakan zama opposite, upside down. Abin da yake so a da yanzu shi ya fi ƙi, abin da ya fi ƙi a da yanzu shi ne ya fi so. Sai kuma abin da ya shafi hanyar addini, duk wani abu wanda ya shafi addini misali, musamman za ka gane a ɗauki wani abu wanda ake sa rai mai irin wannan hali da shi ne, kamar a ce bari ya tashi da daddare ya yi karatun Ƙur'ani, ya yi nafilfili, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya yaye masa wannan hali da ake ciki, ko kuma ya yi wata ibada wacce zai samu lada.
Sai ya tashi zai yi, to shi nan kuma sai bacci ya zo, sai kasala ta zo, sai shiri ta barbari, idan na gama kaza sai ne, idan na gama kaza sai ne, ba zai yi ba. Da haka nan abin zai zama shiriri ce. Sai kuma na ƙarshe shine na uku, abin da ya shafi cuta. Cuta ba wai sai ka kwanta a asibiti shikenan za ka zama marar lafiya ba, ana duba ka. Damuwa, ɓacin rai da sauransu, su ma wannan cuta ne. Waɗansu kuɗin har ma da cuta iri-iri, nan ciwo, can ciwo. Waɗanda su ne symptom ɗin guda huɗu. Saboda haka as-sududu an zikirillah, shaiɗan ɗin ya hana ka sallah, ya hana ka zikiri, wa anis sala. To shine, to in dai waɗannan abubuwa suka haɗu, musamman dai guda uku, wani kuma za ka ce Allah ta'ala ya yaye masa sha'anin ibada ɗin. To saboda haka ni dai a sani na, a irin waɗannan abubuwan da muke jarrabawa a da na abin da ya shafi sammu ko maganin aljanu ba sa yi, sai irin abin da Allah subhanahu wata'ala wanda shi ya sanar da mu irin wannan sammu, wanda mun ce babu shi a cikin kamusu ko a cikin dictionary ko a cikin wani ko a littafin malamai. Ban taɓa gani ba ni dai, kuma Allah shi ne mafi sani. To sai irin abin da Allah ya hore, wato ni a iya san shi kaɗai, kamar yadda na gani Allah ta'ala yana yi, yake warewa wannan abu. Kila idan an daɗe kamar a ce ko sati 3 ko wani. Duk wa'incan mutanen waɗanda suka gwiwice su ko kaga kuma su da kan zaka kuma sun dawo. Abubuwan da ka nema aka hana kuma sai kuma a zo ana neman ka. Kuma shi mutumin ba zai reference akan cewa wato kar ka ga kaman yau wajen abin nan kayi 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 ma ka haɗu da yaki. A shi bai sani ba. Kawai ɗorawa zai akan yadda aka raba a da. Abin da ya faru daga wancan lokacin da ya yanke mu'amala da kai zuwa yanzu shi bai san shi ba. Aiki ne kawai na shaiɗan. To, dama dai mun faɗi wannan shine alamu na sammu lalata rayuwa. Mun ce sammu lalata rayuwa shine duk sammace-sammacen gaba ɗaya da ake yi. Amma irin na larurar salihai ne, to ya haɗa da sammun gaba ɗaya da kowace irin kuma larura duk ya haɗe, saboda Iblis ne da kansa. Kuma insha Allah za mu zo mu yi bayanin sammun lalata rayuwar, a gane irin symptom ɗin nasa da kuma irin yadda zai kasance shi ma a shawo kansa, a gane shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yau abin da muka karanta daidai, Allah muna roƙonka ka ba mu lada cikin falalarka.
Amin.
Wanda muka yi kuskure kuma ka gafarta mana cikin rahamarka.
Amin.
Allah ta'ala ka ci gaba da taimaka mana da biya mana bukatunmu.
Amin.
Wanda suke taimakawa wannan shiri ke saduwa da jama'a ta kafofi iri-iri, Allah ta'ala ya saka muku da alheri.
Amin.
Amin.
اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة.
Amin.
والجهد منا وعليك التكلان.
Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.